Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda huɗu waɗanda idan mace ta iya yin su, to babu shakka za ta ja imanin saurayinta ko mijinta. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwa huɗu da mace idan ta iya yin su, za ta tafi da imanin saurayinta ko kuma mijinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu, kuma da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A wannan bidiyo na yau za ku ji wasu muhimman abubuwa guda huɗu wanda idan budurwa ko matar aure za ta yi wa mijinta ko saurayinta, to babu shakka za ta tafi da imaninsa. Kowa dai ya san a harkar soyayya a tsakanin mace da namiji yakan zama kamar gasa ne, ko dai a ce mace ta rinƙa yin wasu abubuwa domin burge miji, ko kuma shi namiji ya rinƙa kai komo don ya burge matarsa ko kuma budurwarsa. Duk ana yin hakan ne domin a zauna lafiya da ƙara samun soyayyar juna da kuma ganin rayuwa ta inganta a tsakanin masoyan. A dalilin haka ne muka yi wani nazari mai zurfi domin zaƙulo muku wasu abubuwa muhimmai guda huɗu da idan mace ta dage a kansu, to za ta tafi da imanin miji ko saurayi, ba tare da yin tunanin afkawa cikin saɓon Allah ba ta hanyar garzayawa wurin bokaye da matsafa, wanda a ƙarshe sai dai ma a wulaƙanta a yi da na sani. Waɗannan abubuwan su ne kamar haka. Na farko, yi wa miji ko saurayi kyautar bazata. Yi wa namiji kyauta ta kowace iri ta bazata hanya ce da ke ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya. Zai rinƙa yawan yin alfahari da ke, sannan kuma za ki zama abin muradinsa a koda yaushe. Na biyu, rangaɗa kwalliya domin burge miji ko saurayi. Kwalliya na ɗaya daga cikin hanyoyin da ke karkato da hankalin namiji zuwa ga mace. Ko da ba ya son ta, zai fara son ta saboda kwalliyar da take yi, musamman idan ya gane ana yi ne domin shi. Na uku, mace ta samu tarbiyya tun daga gida. Mace mai tarbiyya gwal ce, ɗa'arta kawai kan sa namiji ya ji duk duniya babu irinta. Ta kasance mai haƙuri da biyayya. Namiji komai azancinsa sai ta mamaye zuciyarsa. Tarbiyya da addini na da muhimmanci ga 'ya mace a kogin soyayya, a waje ko a gidan aure. Na huɗu, ta iya harka da miji a lokacin jima'i. Duk inda aka ce mace ta iya yadda za ta kwantarwa da mijinta rai, ta iya ba shi dama irin yadda yake so a wurin saduwa, to lallai iya wannan kawai zai iya sa ta mamaye zuciyar mijinta, sai yadda ta yi da shi. Saboda haka mata a riƙe wuta. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda huɗu waɗanda idan mace ta iya yin su, to babu shakka za ta ja imanin saurayinta ko mijinta.